Cikin taimakon Allah da yardarsa da amincewarsa ta zulle jikinta daga jikin na Suraj tare da fita cikin ɗakin cikin azababben zafin nama na ban mamaki. Mashkur yana zaune ya ga ta fito ta jawo ƙofa ta sa makulli ta kulle cikin sauri da rawar jiki, yayin da idanunta ke shatatar da hawaye. A ruɗe Mashkur ya ƙaraso gare ta yana cewa, "Lafiya baiwar Allah?" Duk yadda ta so ta yi magana ta kasa, sai dai nuna masa ɗakin kawai take tana kuka. Mashkur ya amshe makullin daga hannunta cikin niyyatar ya buɗe ya ga menene ya koro ta. Safiya ta toshe bakin ƙofar cikin rawar murya ta ce, "Kada ka shiga, mai gida Suraj yana cikin wani hali." Mashkur ya balla mata harara, "Ku dai mata wallahi mahaukata ne, yana cikin wani hali ba za a taimake shi ba sai ki kullo shi?" Ya buga tsaki ya buɗe ƙofar ya shiga. Ita dai Safiya saranda ta saki ta runtse ido, babu inda baya rawa a jikinta. Tana gode ma Allah da ya kuɓutar da ita daga harin Suraj. Sai sannan ta fahimci dalilin da ya sa ya riƙa cewa ta tafi a sanda ta shigo. Ba zai iya kwantarolin kansa ba in dai yana ganina, ta ce a ranta. Lokacin da Mashkur ya shigo ɗakin, sai ya tarar da Suraj a mummunan hali fiye da yadda Safiya ta same shi. Da gudu ya ƙarasa gare shi don ya taimaka masa kamar yadda Safiya ta niyyaci aikatawa. Babu zato babu tsammani Mashkur ya ji an fisgo shi an jefa shi gado. Babu yanda Mashkur bai yi ba ya zulle, amma Suraj ya gama sauke nauyinsa a kansa. Mai gida ba Safiya ba ce, ni ne. Ina Suraj bai san wannan labarin ba. Burinsa kawai ya fitar da abin da ke masa zafi a mara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah ala kulli halin. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai da mutane da aljanu da dabbobi da kowa da kowa. Hakika Allah abin godiya ne. Kamar yau ne muka fara littafin ɓoyayyen sirri, yau gashi Allah ya shigo da mu cikin kashi na farko cikin zango na biyu. To masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin ɓoyayyen sirri zango na biyu kashi na farko. Ya gajiyan zango na farko? Na san dai kun ji daɗinsa. To kamar yadda na gaya muku cewa zango na biyu cikin littafin ɓoyayyen sirri zai zo muku da sabon yanayi, sabon tsari. To haka abin yake. So masha Allahu. Ni naku Ismail Modibo nake cewa ku ci gaba da sauraron littafin ɓoyayyen sirri domin ci gaba da nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa tare da nuni cikin nishaɗi. Kafin in ci gaba da karanta littafin ɓoyayyen sirri kashi na farko na zango na biyu, sai na baku nambar wayata 090 25 99 1975. Zan maimaita 090 25 99 1975. Zan faɗa a karo na uku da Hausa 090 25 99 1975. So alhamdulillahi ala kulli halin, littafin ɓoyayyen sirri zango na biyu kuma kashi na farko kuke sauraro daga bakin ni Ismail Modibo. So mu je zuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Kashi na farko na zango na biyu. Ina yi ma masu saurare na albishir da cewa a cikin wannan zango na biyu ne za ku ji hikayoyin Samarin Nur. Wato waɗannan hikayoyin Samarin Nur fa su ne madarar littafin ɓoyayyen sirri. Kuma idan muka shiga cikin hikayoyin Samarin Nur, wato yanzu ne ɓoyayyen sirri ya fara nisa. Wato tunda ya fara nisa, mun kusa gano sirrin Suraj. Idan ko muka gano sirrin Suraj, to labari ya ƙare. Tun da dama wannan sirrin fa muke so mu gano, duk wannan tsawon labarin na ɓoyayyen sirri. To idan mun gano shi, meye kuma yayi saura? Kawai sai a gama labari. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da karanta kashi na farko na cikin zango na biyu na littafin ɓoyayyen sirri. Fatan alheri ga masu sauraro a daidai wannan lokaci. Kuma fatan alheri ga masu kira na a waya da masu turo mini saƙonni.
Duka ina godiya, na gode, Allah ya saka da alheri masoyana a duk inda suke. A lokacin da Mashkur yake neman zullewa, sai ya zamana kamar daɗa shigewa yake jikin Suraj, don babu hanyar guduwa. Wani masifaffen ƙarfi Suraj ke da shi, don haka sai ya bar ma Allah ikonsa, ya daina wutsulniya. A can wani ɓangaren na zuciyarsa yana tausaya ma Suraj. Ya san matsananciyar sha'awa ke damunsa, amma kuma da ya yi wani tunani sai ya yi murmushi kawai. Ya zaro wayarsa ya daddana miye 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 dai oho, sai dai za mu ji a gaba. Ya shiga maida ma Suraj martani, wato ya biye ma Suraj suka tsunduma cikin aikata iya ne, kun dai gane. Abin har ya kai ga juya masa bayansa ya shiga. Duk da ya ji zafi wajen shigar amma ya dake. Ya yi alƙawarin gamsar da Suraj saboda wannan dalilin. Wani dalili ne wannan? Za mu sani nan ba da daɗewa ba. Wannan kenan, ku biyo ni. Ita kuwa Safiya tana jiyo lokacin da Mashkur yake ihu a sanda yake cewa ba Safiya ba ce, da kuma sanda Suraj yake cinsa ta ɗuwawu. Bata furta komai ba sai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah na gode ma da ba ni aka farka ba, yau da na shiga uku. Bari in yi tafiya ta. Sai kuwa ta tuna da hijabinta na ɗakin Suraj, gabanta ya faɗi, yau fa ake yin ta. Tana wannan halin Abdulaziz ya fito. Safiya ta haɗa ido da shi ta gansa wani iri. Zatanta aljani ne, sai ta fara ja da baya cikin tsoro, ta ma kasa ihun, tana karanto duk ayan da ta zo a bakinta a daburce. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yasin wal Qur'anil hakim. Qul huwallahu ahad. Qul huwa ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Abin dariya. To duk ayar da ta zo bakinta faɗa kawai take yi, amma ta ga Abdulaziz na daɗa doso ta. A'a, wai shi ko bai jin ayar ne? To a daburce take faɗin, wallahi ban yi komai, bai yi komai da ni ba. Shi ne, ga su can a ɗaki, ba ruwa na wallahi sarkin aljanu. To bari mu koma ga Suraj, dan daburcewar Safiya ɗin ta yi yawa. Suraj ya saki gauran numfashi, ya yi lamo na tsawon lokaci. Lokaci ɗaya kuma ya miƙe firgit, ya ga shi da Mashkur zindir. A razane ya fara neman suturce jikinsa. Mashkur ya dakatar da shi ta hanyar cewa, me na sauri ya shugabana, alhali yanzu mun san junanmu. Me za ka ɓoye a jikinka wanda bai taɓa jikina ba? Ka manta? Ɗuwawuna fa ka dakata min. Suraj ya ce cikin wata irin murya mara daɗi. Jikinsa babu inda baya rawa, hawaye kuwa har ya zuwa zakarinsa da yanzu ya koma ya kwanta. Na cuci kaina. Na cuci kaina da na bari sha'awa ta rinjaye ni har na bai ƙarasa maganar ba, dariya ya kece ma Mashkur wanda ya daɗa ba ma Suraj mamaki. Mai gida Suraj, tun lokacin da ka fara romance da ni, na yi ƙoƙarin da na buɗe wayata na fara recording ɗin duk abin da muke da kai har zuwa yanzu. Ya nuna masa wayar, tabbas recording ɗin take yi, wanda yake wajen mintuna 80, wato awa 1 da minti 20. Mashkur ya yi save, sannan ya juyo ga Suraj da ya yi mutuwar tsaye. Ya shugabana, a yanzu fa kana tafin hannuna ne. Idan ka so ka bi umarnina na rufa ma asiri, idan ka so ka botsare mini, ni kuma in tura ma mutane da gidan talabijin da na rediyo su ji abin da ya faru tsakanina da kai. Kaga kowa ya ji ba sai na gaya ba. Cikin matuƙar razana Suraj ya durƙusa gaban Mashkur, jikinsa yana rawa yana wani irin kuka. Mashkur, zan yi dukkan abin da ka umarce ni, don Allah kada ka yaɗa wannan rikodin ɗin. Za a ce neman maza ya hana ni aure, kuma wallahi ba hakan ne ya hana ni aure ba. Mashkur ya kalli Suraj ya yi murmushi. Yau fa ake yin ta. Menene manufar Mashkur akan Suraj ne? To za mu dakata a nan mu tafi talla. Eh, za mu tafi talla. Idan muka tafi talla muka karanta tallan wani littafi, wato zan yanko muku wani ɗanɗano daga cikin littafi na wanda zai zo ba da daɗewa ba. Sai in dawo kuma a ci gaba da ga inda aka tsaya a cikin littafin Ɓoyayyen Sirri zango na biyu kashi na farko. To wannan littafi shine dai littafin gashi nan za mu fara ɗanɗanonsa mai suna Habibi Da'iman. To bari ne a hankali. Habibi Da'iman. Littafin Habibi Da'iman labari ne na soyayya.
Labari ne na soyayya mai sarƙaƙiya, soyayya mai wahala. Labari ne akan wata Ilham, matar Faruk. Labari ne wanda yake bayani akan wahalhalun da Ilham ta sha tun daga lokacin da ta amince ma soyayyar Faruk har izuwa ga soyayyarsu, har izuwa ga aurensu. A cikin labarin Habibi Da'iman ne za ku fahimci cewa lallai mata sun fi maza wahala a soyayya, kuma mata jajirtattu ne a fannin soyayya, kuma mata abin a tausaya musu ne, kuma mata ba abin a cutar da su ba ne. Tabbas Ilham jaruma ce. Jaruma ce wadda ta taka rawar gani a cikin littafin Habibi Da'iman, kamar yadda yawancin mata suke a fannin soyayya. Ta yi ma Faruk halacci, ta nuna masa ƙauna wadda ba kowace mace za ta nuna masa wannan kalar soyayyar ba. Gaskiya Faruk ya yi sa'ar mata, Ilham. Ko da yake haka mata suke. Babu wawa banzan namiji irin wanda zai ce zai ci amanar mace. Gaskiya mace mumina ce. Idan kuka karanta littafin Habibi Da'iman za ku fahimci zance na yadda ya kamata. Idan kuka bi hikayar Ilham matar Faruk. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗan yanko daga cikin littafin Habibi Da'iman. Wallahi tallahi Salima, ba ni da masaniyar cin amanar da Faruk yake tafka mini a waje, amma fa maganar ki a bisa hanya take. Don kuwa sau biyu ana kiransa a waya ina ɗauka. Na farkon Sadiq na gani a sunan, amma da na ɗago sai na ga an ce wai Sadiqa. Na biyun kuma ba suna, daga ɗagawa na ji mace ta kashe murya. Amma kuma in dai haka abin yake, to Faruk bai mini adalci ba, Faruk bai mini mutunci ba, Faruk bai mini halacci ba. Ya manta da wahalar da na sha a kansa a baya? Salima ta ce, da sauranki Ilham, na lura har yanzu baki je makarantar sanin halayyar maza ba. Ai kowace mace da kike gani sai ta yi kuka akan namiji. Maza fa tabarmar ƙashi ne. Wata ma sai dai ta mutu da baƙin cikin ɗa namiji wanda ya ɗarsu mata a zuciya. Baki da na yi yanzu da ya wuce ki ɗauki matakin gaggawa. Hankalin Ilham ya tashi, ta haɗiye, ta bar abin a zuciyarta tare da aniyar lalle za ta gane ma idonta abin da Faruk yake aikatawa, kamar yadda Salima ta ce yana yi, sannan ta ɗauki mataki. Har dare ya yi ba ta wani moru ba. A daddafe ta yi aikin da ya kamata ta yi, ta yi girki. Duk da cewa yau ba ta da sukuni, amma ta yi ma Faruk haɗin da ya dace. Farar shinkafa ce da miyar da ta sha kifi, nama da sauran kayan ƙamshi da ƙarin ɗanɗano. Gefe guda kuwa coleslaw ne da ya ji kayan manta uwa. A ɓangaren abin sha tataccen inabi ne gauraye da lemun tsami a jug. Ɗayan kuma Fanta ne gami da Coke aka cakuɗa. Na iya girki, Ilham ta ce a ranta. Tun tana gidan iyayenta gwana ce a fannin girki salo-salo, kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa, mijin Ilham bai da matsalar abinci mai daɗi. Ilham ta kalli ɗakin gaba ɗaya, yadda ya ƙawatu da dukkan nau'i da za a kira da kyau. Tsarin gidanta duk da yana da girma, tsarin mace ɗaya ne da 'ya'yanta. Da ka shigo ka ce aljannar duniya ce. Gidanta ya yi zarra a jerin tsala-tsalan gidajen da ke layin. Ta yi duba ga jikinta, fatarta tamkar Balarabiya, ba ta da bambanci da Shuwa Arab. Tun sanda tana gida dama suke cikin talauci, da yawan maza suna ruɗewa da ganin kyawunta, balle yanzu da ta zama matar Faruk. Kiwonsa ya amshe ta sosai. Za ta iya tuno da wani saurayi wanda ya mata baitoci masu daɗi kamar haka. Tana haskaka duhu, balle a ce da rana. Talikai suna tafiya a cikin duhu domin haskenta. Ido bai ga mafi kyawu ba a cikin abin da ya gani na daga wanzan abubuwa. Santaleliya da kama marinjayiya da goshi mai haske da jan kudukuki tamkar garkuwar ambar. Mijinta Faruk yana matuƙar son ta, son da bata taɓa ganin namiji yana yi ma mace ba a wannan zamanin. A'a. To wa ya fi son juna a tsakaninsu kenan? Oho. Shekararsu 4 da aure, amma har yanzu Ilham bata haihu ba, ko ɓari bata taɓa yi ba. Hakan bai taɓa damun Faruk ba, sai ma shi ne yake kwantar mata da hankali.
Yana nuna mata haihuwa nufin Allah ce. Rashin haihuwarta ya daɗa hura wutar ƙiyayya tsakaninta da uwar mijinta da ake ce ma Inna. Dama ba ta taɓa son Ilham ba. Kuma dalilinta kawai don Ilham ta fito daga gidan talakawa. Ba don mahaifin Faruk yana taka mata birki ba, da aurensu ma ba a yi ba. Ilham ta yi ajiyar zuciya, ta ci gaba da tunanin hanyar da za ta bi akan maganar da suka zanta da Salima. Wannan kenan. Faruk ya ɗaga ido zuwa ga agogon da ke bangon. Ƙarfe 9 da dare, hankalinsa ya tashi, ya dubi Inna ya ce, "Mommy, zan tafi." Inna ta balla masa harara kamar ya ce mata ta yi ɗanyen tuwo. Ta ce, "Za ka tafi saboda lokacin da ta sharaɗanta ma yayi, shanyayyen banza, ta gama shigewa malamai ta mallake ka sai yadda ta juya ka. Ko ɓatan wata shegiyar ba ta taɓa yi ba, sai nonon talauci da ta tsotso, tashi ka bani wuri." Maganganun mahaifiyarsa sun sosa masa rai, sai dai babu yadda zai yi, ya tashi a sanyaye ya ce mata sai da safe. Ko kallonsa ba ta yi ba, ya wuce ya fita zuwa inda motarsa take. Bai san hawaye na zuba daga maƙibtansa ba sai da ya ji gaban ƙirjinsa ya yi danshi. Ƙanwarsa Jamila tana jingine jikin motarsa tana masa murmushi, amma da ya ƙaraso ta ga halin da yake ciki sai hankalinta ya tashi. "Ɗan uwana, me ya same ka?" Ta ce cikin damuwa. Faruk ya ce, "Jamila, bana tunanin ranar da Inna za ta sauko da ta ƙaunaci Ilham. A kullum za ta yi furuci kanta ba ta furta alheri." Kuka ya hana shi ci gaba da magana. Jamila ta rungume shi ga ƙirjinta tamkar ɗan yaro tana lallashi. "Ka yi haƙuri yaya. Akwai wannan ranar, sai dai ba mu san yaushe ba ne." Ta ci gaba da lallashinsa har ya yi shiru, ya hau motarsa suka yi sallama. Sai da ta ga fitarsa sannan ta shigo cikin gida. Kai tsaye gidansa ya nufa. Ilham ta yi nutso cikin kogin tunani ya shigo. Sallamarsa biyu bata ji shi ba, sai da ya dafa ta sannan ta yi firgigit. "My love, ya dai? Tunanin me kike?" Ilham ta yi murmushi. "Ba wani abu ba ne, kawai ina tunanin yadda rayuwa ke jujjuyawa ne." Faruk ya yi murmushi. Kalan wannan tunanin yana da kyau. Hakan yana daɗa sanya tsoron Allah a zuciya da kuma zahirance. Haka ne. Wanne za ka fara, wanka ko abinci? Faruk ya lumshe ido. "Zan fara wanka ne, my love." Ya tafi zuwa bedroom ta bi shi kamar yadda ta saba. Ta ɗaura masa tawul ya shiga wanka. Ilham ta ɗauko ta dawo falo domin zuba abinci. Kafin ta fara, wayar Faruk ta ɗauki ringing. Ta duba ta ga ba suna, ta ɗauka. Muryar mace ce ya doki dodon kunnenta. "Hi, ya ne baka zo ba ina ta kiran ka dear?" A fusace Ilham ta ce, "Waye dear ɗin naki? Idan kina taƙamar karuwanci to mijina ya fi ƙarfin ki yarinya." Sai ta ji ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "Allah sarki, idan ni karuwa ce, ke kuma wawuyar matar aure ce, wacce bata je makarantar koyon tattalin mijinta ba, har ta sa ya riƙa bin matan banza. Ya daɗe da bani labarin ki, wawuyar bagidajiya, ki je ki koyi zama da miji." Ilham ta ce, "Alhamdulillah, ni da aurena kuma na kama mutuncina, kuma mijina ya ɓare ni a leda ina sabuwa dal. Wata kuwa a zinace ta siyar da budurcinta, ta kuma saki mutuncinta don kuɗi." Tana gama faɗin hakan ta kashe wayar, gabanta na ɗar-ɗar-ɗar, lalle da alamar tabbatuwar gaskiya a zancen da Salima ta labarta mata. Kai, to idan kuwa haka ne ai Faruk bai ma Ilham adalci ba. To, mu je dai. Ta danne, ba ta yi niyyar ce ma Faruk komai ba, don haka ko da ya dawo wanka ba ta nuna masa wani abu ba. Kai, labarin akwai sarƙaƙiya, amma dai tunda ba shi muke karantawa ba yanzu ɗanɗano muke yi, ba lallai sai na fayyace ma masu sauraro yadda ya kamata ba, sai dai kawai in ce muku dai labarin Habibi Da'iman labari ne mai daɗi, mai daɗi a ɓangaren soyayya. To mu je zuwa. Ilham ta yi duba zuwa ga ƙofar ɗakin. Wani ɗaki ne na sirri. Ɗakin yana jikin bangon falon Ilham. Shi ɗakin an yi shi ne da zallan gilashi da wani yanayi tamkar siddabaru. Duk wanda ya shiga falon ba zai taɓa sanin da ɗakin ba, ko da kuwa zai shekara 100 yana kallon wajen da yake, balle ya san wanda ke ciki. Amma wanda ke cikin ɗakin yana gani kuma yana jin komai na falon. Makullin ɗakin an yi siffarsa ne kamar sarƙa, ɗan ƙarami ne ƙwarai wanda ya daidai da ɗan hujin da ke jikin bangon. Bayan Ilham ta gama tunano yadda Faruk ya gama mata bayanin ɗakin, sai kawai ta yanke shawarar ta shiga ciki. Idan na shiga, zan faku ga Faruk Haka zan san abin da yake aikatawa ta hanyar gani ko ji, ta ce a ranta. Ta je ta ɗauko makullin ta saita shi daidai bakin ramin, ta tura ta murɗa. A hankali ƙofa ta fara samuwa kamar tsafi. Tana bayar da wani siririn sauti har ya zuwa sanda ɗakin ya bayyana gare ta. Ilham ta tsaya tana ƙara nazartar ɗakin. Yana da girma sosai, babu komai a ciki, sai dai wani famfo wanda yake jone da asalin famfon kicin ɗinta. Daga gefe wani ƙaton gatari ne, bayan shi ba komai. Ta jiyo hon ɗin motar Faruk, wato ya dawo, don haka a hanzarce ta faɗa ɗakin ta garƙamo ƙofa. Ƙofar ta koma ta datse ta shafe tamkar yadda take da farko. Kash! Ya salam! Ilham ta yi kuskure ta saki makullin garin sauri har ya gangara can ƙasan kujeranta da ke kusa da ɗakin. Kun ga wato ta shiga ɗakin ta kullo, kuma makullin yana waje kuma ya shiga can ƙasan kujeranta. To yanzu ya za a yi ta fito ɗakin? Kuma gashi ba ganin ɗakin ake ba balle a ce za a buɗe ta. To a ce ma za a buɗe ta, ina makullin ba a san inda yake ba yanzu. Da farko hakan bai dame ta ba, fatanta kawai ta cimma burinta. Allah sarki Ilham. A ganinta iya wuya ta zo fita, ba za ta rasa yadda za ta yi ba. Don haka ta tsaya zura ido tana ganin shigowar Faruk kamar yadda ya saba yana ƙwala mata kira. Bai ji amsa ba, ya dudduba ko ina ba Ilham, hankalinsa ya tashi. Ya kai awa guda yana safa da marwa kafin ya fice gidan a ruɗe. Ilham ta yi murmushi ta zo ga famfon domin ta sha ruwa, sai ta ga a kulle yake kuma bata shigo da makullin ba, don haka ta haƙura. Faruk bai dawo ba sai ƙarfe 1 dare, duk ya susuce, tana kallonsa Allah ya sa kuma ya manta da ɗakin balle ya yi tunanin ko nan ta shiga. Bacci ya kwashe ta, ba ita ta tashi ba sai asubahi, tana ganin Faruk ya sake fita a ruɗe. Yunwa ta fara damunta amma babu yanda za ta yi. Haka aka shafe kwana 3, gaba ɗaya Ilham ta rasa ƙarfin jikinta. Sau da yawa takan buga ƙofar da ƙarfi in ta ga Faruk yana nan tana kiransa, wai ko ta yi sa'a ya ji, amma a banza. Haka Ilham ta yi kwana da kwanaki ba abinci ba ruwan sha, ta rame ta bushe ta ƙanjame, hankalinta ya fita daga kamanninta. Tun tana lura da tashin hankalin da Faruk yake ciki har ta ga ya kwantar da hankalinsa, ko kuwa ba haka ba ne? Oho dai bata sani ba. A cikin sashen kwanakin ne ta ga Faruk na shigowa da matan banza suna sharholiyarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta karanci karuwar Ruma ita ce ta gaban goshi don ta fi zuwa gidan, har girki take yi tana ta ɗan yi kaɓe-kaɓe da ɗan dai aikace-aikacen gida da dai irin dai haƙƙin dai da mata take ba mijinta. Namiji kenan. Wata rana da safe shi da Ruma suna breakfast, Ilham na kallon su, duk da ganinta ya dawo dishi-dishi. Ta yunƙura ta jawo gatarin nan da ke ɗakin, ta takura ta ƙwala ma ƙofar. Gatarin ya tashi sama tare da bayar da ƙara, amma ba su ji ba. Ta faɗi rigif ta juya gefe ta ga inda ta tula kashi da fitsari da ya tara uban tsutsa. Sam ba ta jin warin saboda ba shi ne a gabanta ba. Ta yi kukan zuciya, ta gode ma Allah, ta kuma gode ma Salima da ta fara bayyana mata halayen mijinta da bata sani ba. Yanzu dai babban burinta ta fito daga ɗakin nan, in kuma babu hali ta mutu ta huta. Duk da Ilham tana tsakanin rai da mutuwa, sai da ta tuno farkon haɗuwarsu da Faruk, soyayyarsu, wahalar da ta sha kafin aurensa da bayan aurensu har ya zuwa zuwan Salima. Amma Faruk ya rasa wanda zai ci amana sai Ilham. Ha! To wannan a nan za mu dakata da ɗanɗano daga cikin littafin Habibi Da'iman. Ina yi ma masu saurare albishir da cewa Habibi Da'iman zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Kada ku sake a baku labarin littafin Habibi Da'iman. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu koma ga cikin littafin Ɓoyayyen Sirri zango na biyu kuma kashi na farko. Al'amarin Safiya kuwa ta kama harkar lesbian babu ji babu gani. Ita kanta Sabuwa ta fahimci cewa ‘yarta tana department, amma ba ta son takura ma ‘yar tata, don haka ta ƙyale ta ba wai don ranta ya so ba. Shi kuwa Coki ganin kwana biyu Safariya bata neme shi ba, kuma ko hanyar ɗakinsa ta bar biyowa, ya sanya shi a damuwa, domin kuwa bai da kuɗi. Don haka ya nemi Safariya ya ji dalilin da ya sa ta yi masa yaji. Safariya ta yi masa zagin fitar arziki, ta ce kar ya ƙara shiga sabgarta. Har ƙasa Coki ya durƙusa yana ba ta haƙuri, ba wai don yana son Safariya ba, sai don yana jimamin kuɗin.
Sai don yana jimamin kuɗin da zai daina samu daga gare ta. Safariya ta ƙyale shi ta yi wucewarta ita da ƙawayenta su Exporter da wasu daga cikin 'yan ƙungiyarsu. A can kuma Falladan Safna ta fara zawarci. A hankali labarin mutuwar aurenta ya fara yawo a cikin gari. Da yawa ana tausaya mata, don kuwa mahaifiyarta ba ta ɓoye dalilin rabuwarta da mijinta, sai dai ana mata fatan samun mijin aure da wuri tunda kyakkyawa ce kuma tana da kyawawan halaye. Yayin da Saddam ya shiga halin damuwa, rabuwa da matarsa ya taɓa shi, ya fara tsanar kansa, ga korar da Suraj ya yi masa, ga maganganu da suka fara yawo a cikin gari, saboda haka ya fara shawarar barin ƙungiyarsu. Tsaya. Ba barin ƙungiyar ba, doka ce babu fita, to mecece mafita a rayuwarsa? Kuna sauraron littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na farko na cikin zango na biyu. A can ɓangaren gidan Suraj kuwa, bayan Mashkur ya kalle shi ya yi murmushi, sai ya tashi ya suturta jikinsa ya kuma umarci Suraj da shi ma ya sanya kaya. Cikin sauri da rawar jiki, Suraj ya sanya kaya, sannan ya sake durƙusawa ya ji me Mashkur zai ce. Mashkur ya tashi ya fita yana ɗingishi, ya tarar da halin da Safiya take ciki, wato na tsananin tsoron Abdulaziz. Shi kuwa Abdulaziz mamaki yake ma yanda take tsananin tsoronsa. Baiwar Allah ba aljani ba ne kuma lafiyarsa ƙalau, yanayi ne yasa ya tsinci kansa a haka. Sai a sannan numfashin Safiya ya fara dawowa daidai, ta saki ajiyar zuciya. Mashkur ya dubi Abdulaziz ya ce, "Ya Abdulaziz, dan Allah ka ɗan dakata mana daga waje." Abdulaziz ya ce to, sannan ya yi waje. Ya rage su biyu ne a falon. Mashkur ya ce, "Ya sunanki?" "Sunana Safiya." Ta ba shi amsa tana mai ɗan jin kunyar yadda ya ƙura ma ƙirjinta ido. Mashkur ya ce, "Safiya, ɗazu kin gaya mini cewa already kin yi aiki a baya. Matsala ta sa kika dakata, amma yanzu kin dawo bakin aiki. Haka ne ko?" Safiya ta ce haka ne. Mashkur ya ci gaba da cewa, "A baya, mai gida Suraj ya taɓa kawo miki hari kamar yau?" Safiya ta girgiza kai, "Ko kusa, bai taɓa nuna mini wannan rashin mutuncin ba." Mashkur ya ce, "Safiya, Suraj namiji ne kamar kowa, kuma matashi ne da ya zarce ma shekaru 30, kuma kin san shekaru 30 ga lafiyayyen namiji ba wasa ba ne." Safiya ta ce ƙwarai kuwa. Suraj sha'awa tana masa yawa kuma tana takura masa, sai dai ya ƙi aure saboda dalilin da shi ne kawai ya sani. Duk wanda ya san Suraj ya san haka. Safiya ta sake gyaɗa kai alamar tabbas maganarsa haka yake. "Safiya, Allah ya ƙwace ki ɗazu, Suraj bai samu nasara a kanki ba, amma ni ya samu a kaina." Cikin tsoro Safiya ta kalli Mashkur, "Kana nufin ka ce ya yi luwaɗi da kai?" Mashkur ya zauna kan kujera, duburarsa ta sage, don haka yakan runtse ido idan yana magana. "Safiya, na yi ƙoƙarin fitar da kaina, amma abu ya ci tura. Suraj ya danne ni ta ko'ina. Ina wannan halin dabara ta faɗo mini. Sai na bar kawai tunanin fitar da kaina. Sai na zare wayata na ɗau rikodin nishi da maganganun da muke yi a sanda muke engaging da juna. Na yi hakan ne don na ɗana ma Suraj tarko. Suraj zai yi dukkan abin da zan sanya shi don na rufa masa asiri. Ni kuma zan nemi ya faɗi sirrin da ya hana shi aure. Kin ga daga nan? Ni da ke za mu taimaka masa ga warwarewar matsalarsa." Lokacin da Safiya ta ji ƙudurin Mashkur, sai ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Ka aikata zunubi da kyakkyawan niyya, Mashkur. Kuma na ma alƙawarin zan haɗa kai da kai wajen ganin warwarewar matsalar Suraj." Mashkur ya yi murmushi, ya yi ma Safiya inkiya da su je bedroom ɗin. Ya yunƙura ya tashi, suna tahowa suka tarar da Suraj a tsaye yana zubar da hawaye. Masu sauraro, ku gafarce ni, da Safiya ta ce "Ka aikata zunubi da kyakkyawan niyya, Mashkur," bata san sunansa ba. Cewa kawai ta yi "Ka aikata zunubi da kyakkyawan niyya." So da fatan masu sauraro sun fahimce ni. Don haka ku zo mu ci gaba da karanta littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na farko a cikin zango na biyu. Mashkur da Safiya suka kalli junansu, suka kalli Suraj. Suraj ya taho ya rungume Mashkur tare da fashewa da kuka. "Tabbas ka cika gwarzon namiji abin alfahari da ka aikata zunubi don kyautata rayuwar wani can daban. Hakika ba don ina tsoron ka tona mini asiri ba, babu abin da zai sa na tona sirrina da kuma sirrin mu samarin Nur." Tausayi ya kama Safiya da Mashkur don sun fahimci ya ji zancensu. Mashkur ya ce, "Ya shugabana, ka share hawayenka, ka yi wanka ka shirya, mu maida Abdulaziz ga iyayensa, sannan mu je asibiti a mini treatment bayana. Daga nan ka ba mu labarinka. Daga ni sai Safiya za mu san sirrinka."
Don mu ne muke da alhakin tona ma asirin abin da ya faru a tsakanina da kai. Suraj ya janye jikinsa daga na Mashkur ya ce, na yi muku alƙawarin warware muku labarina da kuma hikayar mu Samarin Nur, wanda a cikinta ne za ku ji dalilin da ya hana ni aure. Yana gama faɗar hakan ya juya ga barinsu ya tafi don ya yi wanka ya shirya. To masu saurari, labari yana ta nisa kuma hikayoyin Samarin Nur ya matso kusa. Wanda nake muku albishir da cewa a cikin wannan kashin ne za mu fara karanta hikayoyin Samarin Nur, wanda a ciki ne za mu ji sirrin Suraj Sabitu. Da haka ku daina ƙorafi. To, ɓoyayyen sirri kashi na farko cikin zango na biyu na labarin. Haka al'amarin ya kasance, Mashkur, Suraj da Abdulaziz suka tafi suka bar Safiya a gida ta ci gaba da ayyukanta kamar yadda ta saba a baya. Tana mai al'ajabin abubuwan da suka faru da safiya. A gurguje za mu je al'amarin saboda ƙarancin lokaci, wato dai Abdulaziz ya koma ga iyayensa, Suraj ya roƙa masa gafarar su, a nan ne ya ji Ajuwa da Alisa wato ƙaninsa sun yi aure. Ajuwa ta auri Abdulrahman ɗinta bayan ya fahimci gaskiya har ma ta haifa masa mace. Alisa ta auri saurayinta Abdulkarim wanda yake ɗan asalin Kaduna amma yanzu yana Dogarawa a Zaria. A nan suka ji ƙannin Asim ma duk sun yi aure, wato Afsana, Alina da Afra. Mahaifin Al'amin ma ya fahimci gaskiya, don haka ya janye ƙudurinsa ya aura ma Al'amin Alina. Wannan shine ƙarshen matsalar Abdulaziz. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya fahimtar da mu. Allah ya fahimtar da masu wannan harkan su bari gaba. To Allah ya ganar da mai ganewa dai za a ce ko. To bayan nan Suraj da Mashkur suka tafi asibiti aka yi masa treatment. A nan likitan ya fara ba Mashkur shawarwari da kuma yanda zai yi ya kare lafiyarsa idan ya ci gaba. Murmushi kawai Mashkur ya ce masa ai ba ma zai ƙara ba, wannan ɗin ma an samu akasi ne. Sam likitan fa bai yarda ba, zatonsa dan Mashkur sabon shiga ne yake son ɓoye masa cewar zai ci gaba da harka. Don haka ya ce, haba gaye, kai dai kana na baƙunta ne. Idan kyawawan maza irin ku suka daina harka to harka za ta mutu. Mashkur ya kalli Suraj wanda tunda suke zantawa da likitan bai ce komai ba, sannan ya juyo ga likitan ya ce, Dakta haka ne maganar? Ƙwarai kuwa, ya ce cikin tabbatarwa. Kyawawan maza su ne mafi yawa a department. Don idan baka da kyau ba za ka yi kasuwar arziki ba. Don haka kyau masifa ne ga maza na wannan zamanin. Da zarar ka zo a mai kyau to an ta kawo ma hari kenan har sai ka zama ɗan hannu. Da ni ma za ka amince mana ai da na zama ɗaukan ka. Mashkur ya kalli likitan ya yi murmushi ya ce, to ai yayana ya hana ni, ya ce kar na saki na ƙara. Kafin mu zo nan ma sai da na ci duka kuma gashi nan yana jinka. Likitan ya kalli Suraj wanda gaba ɗaya yana jin batutuwansu amma yayi kamar ba ta su yake ba. Likitan ya lashe baki. Kai da gani ka san Suraj ya burge shi, amma ya masa kwarjinin da ba zai iya masa magana ba. A wani halin suka taho a hanya ne Mashkur ya lura Suraj tuƙin kawai yake amma hankalinsa a tashe yake. Lokacin da suka dawo gida, Safiya ta gama abincin rana, don haka suka ci, sai dai Mashkur ne ya iya ci da yawa saboda Suraj kam da ƙyar ya iya ɗan tsakura. Mashkur da Safiya suka lura Mashkur da Safiya suka ƙura ma Suraj ido don su ji mafarin labarinsa. Cikin kuka Suraj ya ba su labarinsa gaba ɗaya shi da sauran samarin Nur wanda ya kai su har mangariba. A ciki ne suka ji dalilin da ya hana shi aure. Mashkur da Safiya hankalinsu ya tashi ba ƙaramin tashi ba, don sun tausaya ma Suraj, don kuwa shi ɗin abin tausayi ne. Safiya ta ce, ya shugabana, lalle kam kana da dalili mai ƙarfi da ya hana ka aure. Zan maka halacci. Idan har cikin ranka kana so na, to zan aure ka. A firgice Suraj ya kalli Safiya. Za ki aure ni Safiya? Safiya ta ce ƙwarai kuwa, zan ma halacci fiye da wanda Ilham ta yi ma Faruk. Mashkur ya ce, ni kuwa na ma alƙawarin zama jajirtacce wajen ganin kuɓutarka da zamanka lafiya da matarka. Kafin mu ji abin da Suraj zai ce, sai na gaya muku hikayar Suraj ko kuma in ce hikayoyin Samarin Nur. Ban so in yi shi a first person ba ne, shi yasa na datse muku sai daga baya sannan sai in gaya muku hikayoyin Samarin Nur, saboda wasu masu sauraron suna ƙorafi akan cewa ba su cika son labari ya tsawo idan marubuci ne a cikin fage ba. So shi yasa na yi wannan salon, da fatan za ku ji daɗinsa. Allah ya sa mu dace. Hikayoyin Samarin Nur. Kamar yadda muka ji a cikin kashi na ƙarshe na zangon farko cewa adadin samarin Nur su huɗu ne. To ga sunayensu, garinsu da tushensu kamar haka. Na farko Suraj Sabitu, Bahaushe ne amma jinin Fulani da Bendel na jihar Adamawa. Zaria yake jihar Kaduna, yana da farar fata. Malik Muhammad, Bahaushe kuma jinin Hausa, Ɗorayi jihar Kano, yana da baƙar fata, shine na biyu kenan. Sai na uku Bilal Muhsin, Kanuri kuma jinin Kanuri, Potiskum jihar Yobe, yana da farar fata.
Sai na huɗu, Ismail Khalil, Bahaushe amma jinin Tangale na jihar Gombe. Yana a Funtuwa, jihar Katsina, yana da baƙar fata. Waɗannan su ne samarin Nur. Ku zo mu nutsa cikin hikayoyin samarin Nur da abin da ya afku tsakaninsu shekaru 10 baya. Yanayin duhun dajin za a iya misalta shi da biyun dare. Daji ne mai masifar duhu da ban tsoro, cike yake da bishiyoyi dogaye da suke rankwafawa kuma suke miƙewa a tare. A cikin wannan daren saurayin ya ratso dajin yana tafe cikin maye. Bilal! Bilal! Muryar ta doki dodon kunnensa, ya toshe kunnuwansa ya ci gaba da tafiya cikin maye. A wannan halin ya faɗa cikin wani rami. Ramin tsukakke ne, don haka sai da Bilal ya ta karo yana ƙwalla ihu kafin ya faɗo ƙasa. Tsintar kansa ya yi a wani wuri, za a iya misalta shi da fadar sarkin bokayen Misira. Ko ina kayan tsafi ne, yayin da fadar ta ƙawatu da dukkan nau'i na kyawu na lu'u-lu'u da zinare. Can gaba karaga ce ta alfarma, gefe da gefen karagar kuma wasu kujerun ne. Wata mace ce bisa karagar, Balarabiya ce ta asali, amma ta yi shigar Turawa. Tazararta daga inda Bilal ya faɗo zuwa karagar akwai ɗan tafiya, bai yi wani yunƙuri ba, zare ido kawai yake. Welcome to LGBT International Community. Jin maganar yayi kamar daga sama, akwai daga inda ta fito, amma ba wannan macen ta faɗa ba. Macen ta tashi tana murmushi, ta taho ga Bilal da yake durƙushe ya kafa mata maƙibtansa, tana zuwa gare shi ta kama hannayensa ta ja shi zuwa sama, wato inda karagar take. Ta zauna da shi a ɗaya daga cikin kujerun ta soma maganar ta cikin harshen Hausa. Bilal Muhsin, me kake da buƙatar ci? Bilal ya ce cikin yanayi na ban tsoro. Ok, cikin yanayi na tsoro. Ina ne nan? Wace ce ke? Me kike nema a wajena? Ta saki murmushi a karo na biyu ta ce, sunana Alras, ka kwantar da hankalinka domin ba za ka cutu daga komai ba. Tana faɗin hakan ta ɗaga hannayenta sama, sai ga ƙwarya ta bayyana. Alras ta sauke ƙwarya a hankali. A sannan Bilal ya lura da fura da nono ne damu mai kyau. Nan da nan ransa ya biya. Sha fura ya Bilal. Ba tare da gardama ba Bilal ya duƙa ya kafa kai ya shanye shi tas. Take ji jikinsa ya sauya kuma dukkan tsoro ya kau daga zuciyarsa. Ya dubi Alras ya ce, wannan furar da daɗi gare ta. Alras ta yi murmushi bata ce komai ba, ta kama hannayen Bilal zuwa wani ɓangare daban. Bilal binta kawai yayi a yanzu baya shakkar komai. Sun iso wani wuri da ba komai sai fili. Alras ta umarci Bilal da ya cire kayan jikinsa, ba tare da gardama ba ya cire. Alras ta yi masa nuni da wani wuri inda yake kewaye da haske. Ya je yana tsayawa daidai wajen ruwa ya fara sheƙo masa a jiki. Alras ta umarce shi da ya riƙa cuɗa jikinsa kamar dai yana wanka. Ka tabbatar da ruwa ya shiga ko'ina lungu da saƙo na jikinka, ya Bilal. Bilal ya aikata tamkar yadda ta umarce shi. To, ɓoyayyen sirri kashi na farko cikin zango na biyu kuke sauraro daga bakin ni Ismail Modibo. Kar ku manta fa, mun fa fara ko in ce mun tsunduma cikin hikayoyin samarin Nur yanzu, wato ɓoyayyen sirri ya zo inda ake buƙata. A nan ne za mu ji sirrin Suraj wanda shi ne fa jigon labari. Idan muka ji sirrin Suraj kuwa sai mu tattara ina mu ina mu, mu tattara komatsanmu mu ƙyale Suraj haka nan, wato a rufe labari. To masha Allah. Bayan ya gama wankan, Alras ta umarce shi da ya dawo ya sanya kayansa, ya dawo ya mayar da kayansa. Alras ta ce, dukkanin bayanan da zan maka za ka gansu a yayin zamanka a Zaria, ya saurayin Nur. Ta faɗi hakan tare da ɓacewa ɓat daga wajen. Bilal ya kama waige-waige. Alras, kina ina? A wannan halin Bilal ya farka daga bacci zumbur, wanda ya daidai da shigowar Mus'ab abokinsa ɗakin. Sai yanzu ka tashi? Gashi an kusa shiga lecture. Bilal ya yi miƙa, ya yi addu'a, sannan ya ce, baccin ne ya yi mini daɗi. Ya tashi ya yi shirin shiga wanka, ya bar Mus'ab nan yana latsar wayarsa kan katifar gado huta irin na ɗalibai. Mus'ab ya shiga BBC Hausa, a labarai ne ya ga cewa an yi hasashen samuwar samarin Nur a makarantar ABU Samaru, sai dai kowa ya kwantar da hankalinsa, babu wanda za su cutar, kawai samari ne 'yan baiwa. Mus'ab ya gyaɗa kai kawai ya ci gaba da karanta sauran labaran. Bayan Bilal ya dawo Mus'ab yake gaya masa, gaban Bilal ya faɗi don a mafarkinsa Alras ta ambace shi da saurayin Nur. Sai dai ya dake kawai bai nuna ma Mus'ab komai ba, suka fito don zuwa lecture. School of Engineering Technology, Department of Computer Engineering Technology, 200 level shine ajin su Bilal. Suna sauri su shiga aji don sun san halin lecturer ɗin sarai. Bilal ya ci karo da Suraj. Bangaje shin da ya sanya littafan da ke hannunsa suka zube ƙasa. Cikin sauri Suraj ya duka yana tattara masa tare da bashi haƙuri. Bilal bai ce komai ba sai dai ya fara dana sanin ɗauko jakarsa da bai yi ba.
Suraj ya gama tattara masa ya miƙa masa yana mai daɗa bashi haƙuri. Suna haɗa ido gaba ɗayansu gabansu ya faɗi, suka ƙura ma juna ido na tsawon lokaci kafin gaba ɗayansu su shige aji. To, mu je ga zuwa kashi na biyu na cikin zango na biyu a cikin labarin Ɓoyayyen Sirri. Alhamdulillah ala kulli halin. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, fatan alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da ya shigo da mu cikin littafin Ɓoyayyen Sirri zango na biyu kuma kashi na farko, wanda kuma gashi har mun fara karanto hikayoyin samarin Nur. To, masha Allah.